Littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na uku. Na ɗago na kalle shi, sai na gan shi zaune ɗaure da tawul ɗin. Na yi sauri rintsa idanuna, ina jin shi sun koyo. Bai dace ki ji kunyata ba. Kin manta ne mijinki ne? Na girgiza masa kai alamar a'a, amma dai bai dace ba. San babu rashin dacewa a ɓangaren auratayya, kawai dai dan dai muna bakin juna ne kawai. Ki tuna fa a yadda na ganki ranar da za a shigar da ke a miki aiki. Ya kamata ke ma ki ga mijinki a halin yanzu, har ma ki taya shi shiryawa. To idan ba na manta ba, a littafi na biyu dai inda muka kwana kenan, inda kuma duka duka a littafi na uku ma nake cewa a yi sauraro lafiya daga Taskar Ɗan Hamza, littafin da ya samu rubutowa daga Maryam Kabir Mashi, Mrs. Maryam. Duk da dai lallaɓa ki nake yi, na san baki da lafiya, ki saki jikinki da ni. Kin ga dai ba mu da kowa a ƙasar nan sai mu kanmu. Ga jinya ne na tsawon sati 3 zuwa 4 wadda za mu ƙara yi a nan gaba. Ya rage sautin muryarsa, duk da dai dama ba da ƙarfi yake min magana ba. Ina da hankali, ga sanki da ya mini yawa, ba zan so ki samu matsala a wurin aikinki ba. Na miki alƙawari babu abin da zai shiga tsakanina da ke har sai mun koma gida. Kina gidana a matsayin amaryata, amma dai ina buƙatar mu saki jiki, mu saba da junanmu, mu shaƙu da junanmu, mu kamu da ƙaunar junanmu, ƙauna da soyayya da kulawa. Amma hakan ba zai faru ba sai da haɗin kanki. Kada ki damu da kunya, a hankali za ta ragu, ba za ta tafi ba, sai dai kawai ta ragu. Ya ɗago ni ya zare hijabin da na lulluɓu wadda ke jikina. Dama doguwar riga ce na sa tun daga asibiti, da na iso gida na yi wanka, sai kawai na sa t-shirt na zauna. Dama da doguwar riga na iso, na ce tun daga asibiti, da na iso gida na yi wanka ne na sa t-shirt da zani, saboda kada ma na dinga rufe tsokar wajen ɗin. Gashi ana so ta dinga shan iska, duk da dai ɗan layi ne kawai a wajen, tamkar 'yar karcewa, ko kuma in ce layin da Hausawa ke cewa matsagin dare. Ba dan ɗan wahala kaɗan ba bayan na fito, an fito da ni daga aiki ba, da sai in ce ma ni ba a yi min aiki ba, da babu ɗan kwali a saman kaina. Na yi sauri na karɓi hijabi na, na rufe kaina da ita har zuwa fuska. Ya yi murmushi mai fidda sauti sannan ya ce, "Afnan kenan, kin burge ni akan al'amuranki, ki saba da ni a hankali." Ya miƙe ya tafiyarsa, ni dai ban ɗago na kalle shi ba, ganin inda zufa take ta fara zuba mini, sai kawai ina ganin inda ya nufa. Bayan ɗan lokaci ne na ɗago na kalla, sai na ga ashe cikin ɗaki ne. Sai lokacin ne na yi tunani ina ya nufa. Na yi azama na miƙe, na kai kamar minti 5 ban gan shi ba. Wannan dalili ne yasa na tashi na maida hijabi na, na tafi neman shi. Ina shiga falo na ji ya yi ‘yar ƙara. Sam na manta da wani saurin gudu na isa kicin ɗin. Ina isa na yi sauri na kamo hannun da yake yarfewa, da alama ƙonewa ya, na kama hurewa. Ya ɗago fuskata, idanun shi sun canza. Kamin in yi magana ya fara magana tare da cewar, "Baki da hankali ne? Sati ɗaya da ya miki aiki zaki fara gudu?" Cikin tashin hankali yake magana. Ya karɓi hannun shi da nake gogawa kamar menene, har ma da runguma ta a gefensa tamkar lokacin da muke asibiti in za mu zaga cikin ɗaki. Ya iso da ni falo ya zaunar da ni. Yanayin tashin hankalin nan kawai da nake ciki, ya cire hijabin ya ɗaga riga ta kalli wajen ya sunkuya sumbace shi. Ajiyar zuciya da ya sa kai sau huɗu, ni ma haka. Ya limshe idanun shi, sai kawai na ga hawaye suna gangaro masa. Na sa yatsuna na shafe hawayen kumatun shi na kalla, kawai sai ni ma na ji hawaye suna gangaro mini. Na limshe idanuna ina kuka cikin tashin hankali. Na ga ya mugun kama ni lafiya. Na tashi na tafi ɗaki na ɗan saurari. Da sauri ya biyo bayana. Na yi sauri na fisge hannuna a daidai lokacin da ya riƙe ni cikin tashin hankali ya riƙo ni. Na fisge na shige ɗaki na kwanta kan gado na kama kuka. Ya ɗago ni, "Afnan, kada fa ki hora ni da yi min fushi akan haka. Zan iya tsintar kaina a cikin tashin hankali, amma kullum bana a kullum ni dai horon bala'i da kake mini yayi yawa. Ni ɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na miki, Afnan? Ni ka mayar da ni wata irin yanayi. Ni dai yanzu ka mai da ni gida kawai ma, ba zan iya zama a nan ba. Ni dai gida zan tafi." Afnan ya sake durƙusawa ƙasa, jikinsa har wani irin rawa yake yi. "Kada ki yi min haka, ki tausaya wa zuciyar mijinki don Allah, me ya faru?" Na sauko ne ma na durƙusa gaban shi na kama hannun shi dan na ga ya ƙone, na sa yatsan a bakina, na mayar da idanuna na limshe ina tsotson yatsan a hankali.
Kai kawai na ya kaɗa alamar yadda yake jin abin a zuciyar shi. Kai kaɗai kake ƙunar zuciya, kai kaɗai kake faɗar irin ƙauna da kake mini da so ɗin. Baba Hamza, ni ma fa ina da haƙƙi akan sannan fa, amma kuma ka hana ni na nuna maka shi. Da zarar na motsa zaka tauye ni, don me zaka ƙone kuma ba za ka bari in zo in gani ba, kuma a ce wai ba zan ji tashin hankalin ba sai kai kaɗai. Ni ma fa mutum ce kuma ina son ka fiye da rayuwata, amma dan ina jin kunyar faɗa maka ne kawai ko kuma in nuna maka hakan, sai ka dinga tauye mini haƙƙina. Na sa hannuna na ɗan da ke wajen aikin nawa na ce, ba shi kenan ba, in dai haka ne sai in fuda cikin ma ya ɓalle mana, idan dai har zan ga hannunka ya warke a yanzu. Ina ji ya kama hannuna wadda ya dake wajen da aka yi aikin ya sumbace shi, ya rungume ni a jikinsa gaba ɗaya, bai cika ni ba. A haka cikin sanyin murya ya fara magana, na tuba, ba zan ƙara ba. Ya ɗago ni ya sa hannun shi ɗaya ya goge min hawayen kumatuna. A kullum ina tambayar zuciyata, anya kuwa kina sona? Zuciyata na saurin bani amsa da cewar eh kina sona, amma nakan ɗan yi kokonto akan hakan ɗin, saboda ban taɓa riskar wani al'amari mai tsauri irin haka ba. Ni ya sauke numfashi ya ce, yau dai na amince kina ƙaunata ke ma, amma duk da haka ni dai ki kula min da kanki da jikinki. Ba na son komai ya faru da ke, da Allah ki daina gudu. Wallahi ɗazu har cikin hantata sai da na ji gudunki. Ni kuma fa gaba ɗayar jikina sai da na ji amsar ƙarar da kayan nan. Na san ba ƙaramin abu ne zai sa namiji kamar ka ya ƙara ba. Ya sa hannunsa duka biyu ya tallafo kumatuna. Allah ya sauwaƙe. Dan Allah buɗe idanunki na ganki da kyau. Na girgiza kaina alamar a'a. Please ki cire kunya ki kalle ni mana. Na ƙara girgiza kaina alamar a'a, sai kawai na ji ya sa wani ƙara. Na yi sauri na buɗe idanuna na kama hannun shi da sauri. Ciwo ko? Ya kama ni ya ɗago ni muka miƙe tsaye, sannan ya zaunar da ni kan gado, shi ma ya jawo ni alamar kishingiɗa. Ya jawo ni muka rungumi juna. Yana rungume da ni a ƙirjinsa, ji ne kamar na ƙwace jikina, amma ya matse ni. Kada ki guje ni a yanzu, ki bar ni in ji ɗumin ki tukunna na samu hankali na ya kwanta. Kada ki damu da rashin rigata, jikina naki ne ke kaɗai. Ya sumbaci goshina tare da yin ajiyar zuciya. Na ɗan sa ƙara wash, ya saurin ɗago ni. Na fama miki ciwo ko? Na yi dariya tare da ɗan jan ɗaya daga cikin gashin saman ƙirjin shi, shi ma ya ce wash, ki daina, ni fa ba ciwo zan ji ba, zuciyata ne kawai za ta iya canza tunani. Kin ga kenan in ta canza tunani da matsala, gashi kuma baki da lafiya. Na koma na kwanta ina shagwaɓa tare da cewa ni jikina lafiya ƙalau nake, kuma jikina naka ne, ko ina lafiya. Na yarda, ki yi haƙuri tukunna na gama jinyanki sai ni ma na rama. Allah, Mr. Kitchen, ka fa baro kicin ɗin, ka bar komai a kicin. Awul, na manta ne fa, amma ai dama na kashe komai gaba ɗaya. Shayi ne na ɗan dafa mana, shi ne za mu sha. Ji nake yi ina jin sanyi a ɗazu. Wajen sauƙewar ne kawai maimakon ma na sa hankici sai na sa hannu, ashe tukunyar ta yi zafi da yawa shine na ƙone. Ya jawo abin kashe fitila ya kashe, ya jawo bargo ya lulluɓe mu. Yanzu dai bana jin sanyi tunda ina tare da heater woman a jikina. Ban ma taɓa tsintar kaina a farin ciki irin na yau ba, tunda dai na san matsayina a wajen matata. Yanzu dai na samu garanti zan yi abin da na ga dama, ni ma na zama shagwaɓaɓɓe. Kai ka daina fa. Na ƙi dainawa. A haka muna hira har muka yi shiru, dama alama dai bacci ne ya ɗauke shi. Na ɗago kaina a hankali domin in kalle shi da kyau, amma na kasa saboda duhun ɗakin ɗin, duk da dai rana ce, saboda ƙarfe 12, 12:30 mu dai a wajenmu an yi sallan azahar kenan, amma la'asar ba ta yi ba. Ni ma ina nan a kwance ina ta ayyana yadda muka fara fahimtar juna, sai kawai na nemi kaina na rasa. Irin wannan zama mai daɗin gaske da muka yi da shi, shi muka dinga yi a cikin kulawa da ƙaunar junanmu. Ina jin kunyarsa ko nauyi mai yawa, har ma na zo gaba ɗaya na saba da abubuwan da yake min. A farko dai na nuna mishi bai kamata mu dinga kwana ɗaki ɗaya ba, amma tsananin yadda da ya nuna min da tashin hankali da yake shiga a daren shi yasa na haƙura. Tabbas na gano so da ƙauna da kulawa da tattali 100%. Shi ma haka likitan da ya mini aiki yana da kulawa, kai hatta ma'aikaciyar jinyar ma sai da ta nuna min tsantsar kulawa sosai.
Shi ko ban ɗaki kawai ba ma shiga, shine ba mu shiga tare. Shi ma ina raka shi zuwa bakin ƙofa sai na dawo. Haka zai ce mini idan na taso in raka shi, in ba haka ba kuma ba zai wankan ba. Kai ko alwala ce ma sai ya ce na raka shi bakin banɗaki. Haka zai yi ya dinga yin komai har na haƙura na saba da haka. In kuwa na ce mishi sai dai ya rufe, in kuwa na ce mishi ni ce, haka zai tsaya sai ya ga na rufe sannan zai haƙura. Zai taɓa alamun mu dinga shiga tare naƙi, yayi yayi mu shiga tare naƙi, har da kuka na da tsiya ya haƙura. Yau dai yawo muka dinga yi, ya rage mana saura sati ɗaya mu koma gida Najeriya. Mun sha mun sha komai sai dai a mota, saboda baya son ya je na ce wash. A cikin wata ɗaya da muka yi da kwana 4 da muka yi a Germany, ko kuma dai in ce a cikin Munich, sunar jihar da muka zauna a wata unguwa wadda take kusa da ruwan su, ita Isar Riba. Wannan kenan farko so min taɓe a littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na uku, littafin da Mrs. Maryam Kabir Mashi ta rubuto muku shi, wadda kuma ɗan Hamza ya karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To shi kenan. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da cewa mu je zuwa a cikin labarin. Yau dai ya kasance ranar Laraba wacce ta yi daidai da watan 2 ga watan Oktoba kenan. Ita ce ranar da za mu koma Najeriya, inda muka yi sallama da gidan da muke zaune zuwa filin jirgin su domin komawa gida Najeriya. A kafata har cikin jirgi, lafiya kam dai ta samu ne ce, har ma da ɗaukan akwatin tsaraba da nai wa yaran gidanmu da iyayenmu da mu kanmu. Duk ƙananan kaya ne kawai na siyo gaba ɗaya English wears. Sai iyayenmu yadiddika ne maza da mata, ga magunguna na a jakar ratayawa ta a hannun shi kuwa ledar takardun aune-aunen mu ne da suka ƙunshi dukkanin tafiyar da muka yi da duk wani test da yake ciki. Haka na ga ana yi tun da na ga wajen mutum uku duk irin ledar tawa ne. A lokacin da muke zaune kamin a kira mu mu shiga jirgi, bayan an kammala komai a cikin jirgi ne ya jawo ni ya kwantar da ni akan kafaɗarsa, ya sa mayafin jirgi ya lulluɓe mu, saboda ya ce akwai nisa, awa 10 ne tsakanin Najeriya da Germany, awanni 10 za a yi. Duk inda za mu huta a ƙasar sai da ya tafi, saboda ba a fi minti 20 da tashin mu ba jirgin mu ya kwantar da ni. Muna hira har bacci ya yi awon gaba da ni. An kai awa 5 ina bacci na farka. Allah sarki, na kai awa 5 ina bacci sannan na farka na ƙara gyara kwanciyata. Na ce, ba a zo ba ne har yanzu? Kin tashi ne? Na ɗaga kai alamar eh. Mun dai zo Cairo ne ko Cairo ne inda za mu yi landing. Ni fa wallahi na gaji, na faɗi haka cikin maganar shagwaba. Ai dole ki gaji, amma dai babu ciwo ko? Na ɗaga kaina. In dai da ciwo ai zan gaya wa masu jirgin nan. Na sa ‘yar dariya. Ki ce musu me? A'a, ka ce musu me kenan zaka gaya musu? In ce matata ta gaji saboda aikin da aka mata. Ni fa na yafe, bana son mijina ya wahala. Ya ɗago ya kalle ni, na sauri na sa hannuna na rufe fuskata alamar kunya. Ya sa hannu ya buɗe nawa. Afnan, don Allah ki maimaita in ji. Na ɗaga kafaɗa alamar naƙi. Yayi murmushi mai fidda sauti. Na kasa yarda da abin da kunnuwana suka jiye min daga bakin ki suka fita. Don Allah ki ƙara maimaitawa. Ƙila yanzu za su amince da haka. Na yi saurin kifa kaina a saman ƙirjin shi ina murmushi. Ina ji ya mayar da hannun shi ya rungume ni tare da cewa, "I love you, Afnan, I love you a lot. Zan iya yin komai a kanki. Zan iya yarda na rasa rayuwata idan dai har a kanki ne, zan iya." Na yi saurin sa hannu na rufe bakin shi. Ka daina faɗar haka, zuciyata ba za ta so ba. Ya kama hannuna duka biyu sai da ya sumbace su sannan ya fara magana. Afnan, ina kallon masu cewa ko kuma waɗanda za su ce sun kamu da soyayyar wani ko wata a matsayin maƙaryata. Ashe ba ƙarya suke yi ba. Sai yanzu ne lallai kam na tabbatar da zuciyata ta kamu. Sai yanzu ne na gane so ba ƙarya ba. Haka zancen yake. Ni ma ɗan Hamza na gane so ba ƙarya ba, na yarda da haka tun ba yau ba. Lallai kam so ba ƙarya ba. Wannan kenan, muna nan a littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na uku, littafin Maryam Kabir Mashi, Mrs. Maryam kenan, tare da ni na kuɗin Hamza.
A gefe guda na ci gaba da labarinmu na littafin So Ba Ƙarya Ba. Wannan kenan. Wallahi Afnan, daga ranar da idanuna suka fara ganin ki har yanzu ban taɓa jin na daina tunanin ki ko da na saƙon ɗaya ba ne. Ya saukar da numfashi, amma idan mun koma gida, gidanmu za mu sauka ko? Na yi murmushi tare da kaɗa idanuna, sai yanda iyayenmu suka ce. Abin da na ce dai, ai yanzu ba su ba ne da mu. Na ƙara murmushi har da ɗan dukan ƙirjin shi ya yar ƙara cikin firgitar wasa. Na yi saurin shafa wajen da nake na dake shi tare da sumbatar wuyan shi da sauri na ce sorry. Ya sa hannu cikin hijabi ya ja kunne na ɗaya. A haka fa aka fara maganar a ɗaura bel, an zo Egypt inda za a sauke a yada zango. Ya sake kunne na, kin ɗauki bashi na gaya miki, sai mun isa masauki zan rama. Na ɗan ture shi cikin shagwaɓa har da ɗan dira ƙafafuna a haka. Na koma wajen zamana na fara sa bel na, abin da sai in ta kuka ma, ko ma menene zaki dai sai na ce ji ɗan bakin nan naki. Shikenan, wani zai mayar da matar shi kurma. Muna isa Najeriya da kumburarren baki zan zama. Sai in ce likita ne ya manta ya yi mini allura a wajen. Na yi ‘yar dariya, shi ma ya sa tasa dariyar, sannan ya ci gaba da magana. Wai da gaske ne? Wallahi ne ma da sai in kumbura wa likitan nan fuskan shi gaba ɗaya. Lallai ko da ba a yi mishi adalci ba. Ya ceto maka rayuwar matarka daga ya ɗan yi mata kuskure sai ka ce za ka ɗauki fansa. Kin fi ni gaskiya fa, kin san Allah hauka cewa nake idan na ga wani abu zai faru da ke. Ni ma ka ɗauki bashi, sai mun sauka zan mayar maka da amsa. Muna shiga ɗakin mu bayan mun sauka ne na nufi banɗaki kai tsaye. Na wanke baki na da man wanke baki, sannan na shiga na yi wanka, tawul na ɗaura, na sa ƙaton hijabi jikina na fito. Sannan na ce mishi ya je ya yi wanka ya ji daɗin jikin shi. Yana shiga na yi sauri na ɗauko kayana na mayar jikina, siket da riga na sa ‘yar kanti English wears, rigar mai hannun shi ce, sai kuma ‘yar mai dogon hannu wadda ake ɗorawa a sama, wacce iyakacinta wucewar ƙirjina kawai ta yi. Dole mutum zai shafa mai saboda sanyi. Hakan ya sa na shafa jikina tas da mai, na gyara shi, na koma jikin madubi. Ina gama goga turaruka na, na soke a jakata da kuma na taje gashi na, sai na fito. Na gama komai, juya da zan yi sai gashi ya fito ɗaure da tawul. Na yi sauri na sunkuyar da kaina. Zo ki miƙo min kayana, ki taho da man da zaki shafa mini duk a jikina, saboda ko ina na jikina ciwo yake. Na taso tare da ɗaukar hijabi na zan saka a kaina. Ya karɓi hijabin daga hannuna. Kar ki yadda ki sa hijabi Afnan, har yanzu kin ƙi ki saki jikinki da ni ko ni fa mijinki ne. Ni a gaskiya wannan abin yana damuna, kowa ya shaida hakan, ni mijinki ne. To amma me yasa ba za ki saki jiki da ni ba? Ajiye ya ajiye ta a saman gado, sannan ya iso ya ɗago haɓata kalle ni. Na girgiza kaina tare da limshe idanuna. A hankali na ji ya ɗora bakin shi a kan nawa. Na yi sauri zan kau da fuskata, ya sa hannunsa duka biyu ya riƙe kumatuna. Ka san dai ba a son hakan ko? I know, na san baki so dai, ba wai ba a so ba. Na gaya miki tuntuni, don ni za ki dinga bani dama a lokacin da hakan ta zo mini. Afnan ita kaɗai ce dama ta a wajenki. Har yau dai Allah bai sa na samu damar da ta wuce tsotson bakin ki ba. Na riga na gaya miki ina buƙatar hakan. Ni kuma kuka kake saka ni ai idan na gama numfashinka yana ɗaukewa fa in kai hakan fa. Ba za ki gane ba ne, kuma ba za ki fahimci me yake kawo hakan ba sai ranar da kika koma gidana da zama kwata-kwata za ki fahimci haka. Na zame jikina daga nashi na koma na zauna a kan gado. Ya iso ya zauna a gabana, ya kwantar da kanshi kan cinyata ya ce sorry, ki haƙuri, na daina. Na ɗora hannuna a kanshi na ɗan ya mutsa gashin kanshi, na ce na gode, shi ma ce na gode Afnan. Na sunkuya daidai kunnen shi na ce sanyi fa, ka sa kayanka, ba na jin komai idan kina kusa da ni. To ni dai ina ji a nawa jikin. Ganinka a hakan na san dai akwai sanyi. Na amince da ke, ki san yadda za ki yi wa jikin nan naki. Ni dai jikina a kimtse yake. Na ɗaga kai na kalle shi, na tashi na ɗauko man da na ga suna ajiyewa a gaban madubinsu. A Najeriya za mu iya kiran shi da man zaitun. Shi kuwa nan sai na ga sun rubuta massage oil.
Man tausar jiki. Na iso na kama shi na zaunar da shi akan gado, na tsugunna na fara shafa mai tun daga kafafunsa kamar yadda suka ce, sai na ɗan haɗa da tausa kaɗan. Shi ne kawai na ɗan dinga jan yatsun kafafun shi a hankali ina yi masa abubuwa, can sai na ji ya koma ya kwanta tare da saka wani irin numfashi mai ƙarfi. Ban dai samu damar ci gaba ba, haka zalika ban daina ba har sai da na kammala da ƙafafu. Na hawo kan gadon ɗin a hankali, na kawar da fuskata gefe ɗaya, na ci gaba da shafa mishi a hannun shi har na kammala na shafa mishi a ƙirjin shi zuwa kafaɗa, wuyan shi. Afnan, bacci zan yi, ki kashe fitilan ki zo ki taya ni kwanciya. Wannan ɗin ma da na saba yana takura mini, mu kwanta bacci, mu kwanta barci na babu wani dalili. Tun idanuwa na biyu har nema na yi bacci ba tare da na sani ba. Haka ya saba mai har na saba. Na kashe fitila na dawo na gyara kwanciya, ya gyara kwanciyar shi sosai, ni ma na gyara. Na tsiyayi man nan a hannuna na hau saman gadon da mai yayi rubda ciki. Hakan ne ya bani damar shafa mishi a bayan shi tare da mammatsa mishi jikin shi a hankali a hankali. Ina kammalawa na sunkuya na sumbaci bayan shi. Yayi wani irin saurin juyowa ya jawo ni ya kwantar da ni a ƙirjin shi tare da cewa, "Ki lulluɓe mu dan Allah." Na jawo bargo na rufe mu duka. Ina jawowa na gan shi zaune. Nan take ya riƙe kumatuna da hannun shi biyu ya mayar da ni ya kwantar da ni kan gadon. Abinda bana so, wato tsotsar bakina. Daga nan ya fara yi tun ina nuna alamun ƙwacewa har dai kawai maganar da ya yi ɗaya ne ta sa na ƙyale shi, ita ce, "Idan kika ƙwace bakinki a halin yanzu zan iya mutuwa ko in shiga wani yanayi." Haka na ƙyale shi don kanshi ya gaji ya bari. Washe gari muka ci gaba da tafiya filin jirgin Abuja, wato Abuja International Airport. A can jirgin mu ya sauka. Muna da zaƙuwar mu ga 'yan gidanmu da 'yan uwa shine kaɗai cikin zuciyata. Mun samu mun kammala komai har kayanmu tare da komai namu. Baba Hamza shi ke tura mana kayanmu a keken filin jirgi. Jakunkuna ne guda uku, manya biyu sai kuma jakar kayanmu guda ɗaya. Doguwar riga ce a jikina, after dress na ɗora da ‘yar ƙaramar hijabi na a saman kaina, ciki kuwa ƙananan kaya ne ban canja su ba, sai ‘yar jakar magunguna da kayan aune-aune na. Muna fita na hango 'yan gidanmu da masu sauran 'yan gidansu da sauri suna tafi da sauri na kan na sauri ya riko ni da cewar, "Kada ki kuskura ki gudu, kin manta daga wajen aiki muka dawo kuma fa kar ki kuskura ki haka, kuma in kika samu 'yan gida kika manta da ni wallahi sai na miki hauka." Na janyo na juyo na ɗan gimtsa fuskata da bakina da hannuna ɗaya alamar dariya, sannan na ce, "Na isa." Ya sake hannuna na tafi da sauri. Kamin na kai ma Suhailat da Amir sun rugo can gefe, kuma ƙannin shi ma suka rugo 'yan yin oyoyo. Bayan na kammala da su ne na isa wurin mamansu da baban Hamza da ummata suna tsaye. Na tsugunna na gaishe ta, ta amsa, sannan na faɗa jikin ummata. Shi kuma baban Hamza ya tafi wajen su abban mu dama da babansu. Dukkanmu sai da muka gama murna sannan na isa na gaishe da su abbanmu, shi kuma ya gaida su umma. Muka shiga motoci sai Kaduna, unguwar Rimi GRA ita ce unguwar gidan iyayen Baba Hamza. A can ne aka nufa gaba ɗaya, wato su ne ma suka yi masaukin baki. Daga can muka iske Uncle Anas da tasa gayyar da ragowar 'yan gidanmu su yaya Hassan abokin faɗa da yaya Husaini bawan Allah. "Me kika siyo mini?" In ji yaya Hassan kenan. Muna haɗuwa da shi, ita ce sannu da zuwar da ya mini. Nan na nuna halayya, na nuna hannu na ce, "Halayyar da za ka yi min kenan ko kuma sannu da zuwa?" In ji ya Husaini, "Abin da za ka yi kenan." Muka yi dariya muka shige ciki. Gaskiya mun ji daɗi sosai a gida. An yi mana kayan sannu da zuwa. Dole dai Baba Hamza har sai da ya sa ni na ji kunya, saboda duk inda na nufa idanun shi na kaina. Wani lokaci ma mamansu ne takan taɓa shi sai ya ɗan sosa ƙeya, amma minti ɗaya ba sai an yi wani abu ya koma ba. Ni dai ban san yadda aka yi ba. Muna falo sai na je yar muhawarar su ta manya. A lokacin ne hankali na da kunne na duka da saurare na na kasa, sai na ji ana cewa abbanmu yana cewa daga nan za a wuce da ni gidan mijina. Ita kuma maman su Hamza, maman su Baba Hamza ta ce, "A'a, zan je gida na ƙara samu ko da sati 2 ne na huta tukunna sai su zo su ɗauke ni." Baba Hamza kuwa ya kafe kai ne ya ɗaure fuska, sai dai ya kalli wannan ya kalli Duk mai magana yana kallon shi, ya kalli wancan, ya kalli wannan. Ƙarshe dai aka yanke hukunci zan tafi gida saboda aiki da aka yi mini, yana da kyau na ƙara hutawa sati 2. Ana yankewa Baba Hamza ya tashi ya waje abinsa. Daga gani hukuncin da aka yanke bai masa daɗi ba. Hakan ne ma bai mini daɗi ba, ganin yadda ya nuna kulafucin nan da ɓacin ran shi a fili. Cikin hikima, bayan wajen mintuna 15 da tashin shi, na bi Baba Hamza waje, sai dai ni takaici na fita, shi kuwa ma ƙofar gida ya fita. Kamin in zagaya daidai ƙofar fita, sai na hango shi ya doka, yana ta doka bol, ƙwallon wasa a hannun shi na basketball. Cikin haushi yake wannan wasan, kana kallon shi zaka fahimci haka. Na isa na tsaya a kusa da shi, ko juyowa bai ba. Da na garan ka ya ɓaci, sai na ji duniyan duk ta mini zafi. Hankali na baya ƙara zama a jikina sai in dai har na ga ka huce. Don me zaka tsaya akan ɗan ƙalilan ɗin abu zaka ɓata rayukan har mutane biyu? Ya juyo ya kalle ni. Na ce, "His Excellency baya cikin daɗi, raina ba zai so ba, amma dai yau shi da kanshi yake neman dagula zuciyata da ƙwaƙwalwata. Zuciyata ta kasa daina ta farfasa, har ma sai ta ga murmushinka ko fara'arka za ta samu nutsuwa. Amma kunnuwanki na jin irin hukuncin da aka yanke mini yanzu. An yi min adalci kenan? Kwanaki 14 kacal fa. Mutumin da ya shanye kwanaki da dama amma ba zai iya shanye kwanaki 14 kacal ba. Kin yi kuskure da kika ɗauke su a kacal. Sorry, tuba nake, amma dai ba a yi maka iyaka tsakanina da kai ba. Za ka iya zuwa wajena a lokacin da ka so ka ganni. Ga waya kuma zai taimaka maka. Kin manta fatar jikina da zuciyata sun saba da jin ɗumin jikinki a kusa da su. Kina gani a halin yanzu zan iya yin bacci ne ba tare da su ba? Na sha gaya maka cewa ka sassauta akan yadda kake so na. Ka samu sassauci a zuciyarka saboda yana da yawa sabo. Na dai sha gaya miki bana son irin waɗannan kalamai." Ya katse ni. Na durƙusa har ƙasa na ce, "Tuba nake." Na faɗi haka tare da riƙe kunnuwa na. To yanzu ya kike so na yi? Babu komai. In ka ce ka yafe mini shi kenan, maganar da na ba zan ƙara ba. Ni baki min komai ba, na dai tunatar da ke ne. To na gode. Na miƙe na juya na yi tafiya ta. "Afnan, Afnan, ki dakata mana, kada ki fushi fa." Na juyo, ni ba fushi na maka ba, kawai gani na zuwa wajenka ne da na shi ne yasa har kake ƙara neman fushi da ni, kuma zan ɓata ma rai. Kuma na ga ba shi da wani amfani idan dai har zan ci gaba da faɗar kalaman da za su ɓata maka rai. Na juya na ci gaba da tafiya. Ce, "Tsaya, Afnan." Na tsaya ba tare da na juyo ba, jin shi kawai na ya rungume ne ta baya. Ya ci gaba da sumbatar wuyana. Na mayar da idanuna na limshe tare da saukar da wani sihirtaccen numfashi. Ka saukar da zuciyarka, iyayenmu ne, sun fi mu tunani da hankali, sun san dalilin da yasa suka yanke mana wannan hukuncin. Ya isa, zan yi haƙuri saboda ke. Ba na so na ga ɓacin ranki kwata-kwata a rayuwa, amma ni dai na san an riga an shiga haƙƙina kuma ba a min adalci ba iya gaskiya. Na samu na ƙwace jikina daga nashi, na juyo na kalle shi. Afnan taka ce kai kaɗai har abada, saboda haka za ta zo har gida ta same ka idan lokacin da kake buƙata ya yi. Ya yi murmushi. Ire-iren waɗannan maganganu naki su suke ƙara min ƙaunarki a zuciyata. Idan na yi tunani zan wahala kamin ki fahimci waye Hamza, saboda ina ganin ƙanƙantan shekarun ki kai, sai gashi kuma a ƙanƙanin lokaci kin kwashe wayo da fasahar Hamza duka, rayuwar shi da zuciyar shi duka suna gare ki. Daina sara mini kai haka dan Allah, kar ka sa har ma ya fashe. Ai yabon gwani ya zama dole. Wace gwanar kenan? Ya lakaci hanci na tare da cewar, Afnan matar Hamza. Na yi dariya, sai kawai na ga ya murmushi tare da ɗan dariya. Na limshe idanuna na buɗe waɗanda suka tafi daidai da saukar numfashi na. Hamza, zuciyata ta yi min sanyi idan dai har na ga ka huce. Ni ba hucewa na yi ba a wajen su baba, a wajen ki ne kaɗai na huce, amma a wajen su ban huce ba. Su mama fa duk, har su maman ma ni ban huce ba, har su umma. Na yi da su umman ɗin duka. Na yi dariya na ce, lallai kam zan faɗa mata. Wallahi da kin min daidai in kika faɗa musu, don su san sun ɓata min rai. Kai surukanka ne fa, ni ba surukaina ba ne, iyayena ne. A haka na lallaɓa shi har muka tafi gida kenan wajen sallar isha, saboda ba mu iso da wuri ba. Mun biya kuma ta gidan su Baba Hamza ma mun daɗe a wurin. Bayan an gama hira ne aiki na, hiran aiki na da kuma hiran ƙasan da labarurrukan yaushe gamo da na yi imani ana ta min barkar samun lafiya ta. Haka muka yi sallama, kowa ya tafi ya kwanta. Har na kwanta Sai na tuna ban mayar da layina na Najeriya ba a cikin wayata. Na san yayuna da 'yan uwa ma suna nema na, haka Baba Hamza. Na tashi na ɗauko layin na mayar cikin wayar ɗin, sannan na kashe fitila na koma na kwanta. In ce a Allah kenan, lallai so babban illa ne, sabo kuma da shakuwa shi ma haka. Sai kawai na ji Baba Hamza ya faɗo mini a rai. Wai ni ma ashe har jikina ya mugun sabo da jikin Baba Hamza. Na yi juyi na ɗaga 'yar ƙaramar shimir da ke jikina na shafa daidai wajen ciwon da aka yi min aiki, duk da ba tabo ta ba, amma wannan ba zai sa na ƙi gane wajen ba. Na tuno kullum Baba Hamza kafin mu kwanta sai ya addu'a ya bani na sha, zai shafa wajen ya sumbace shi. Na sauke numfashi sai kawai na ɗauko wayata ƙarfe 12 saura minti 4 na dare na fara neman lambar Baba Hamza cikin jerin layukan sunaye. Sai kawai na ji wayata ta shiga, ina dubawa na ga an rubuta sona. Na yi sauri na ɗauko, ina sawa a kunne maganarsa sai na ji ta. Wai dan Allah ina kika ajiye wayarki? Na fi awa ɗaya ina neman ki, wannan shine nema na ƙarshe da zan yi miki, da ban same ki ba to zan taho gidan yanzu. Wannan kenan. Sorry, mantawa ne ban mayar da layin ƙasar Najeriya ba a wayata, sai yanzu ne na yi tunanin za ka iya nema na, shi yasa. Kuma ke ma aikin san dole ne Afnan. Na kasa bacci ne, jikina da zuciyata ke kaɗai suke so su ji ɗuminki. Na yi murmushi na ce, kai His Excellency, ka gaya wa jikina abokinsa na gaishe shi, shi ma kuma yana nan yana kuka rashinsa. Ya yi murmushi ce, Afnan, kina ga za mu iya sati 2 ba tare da junanmu ba kuwa? Ƙwarai kuwa. Ka manta ne ana rabuwa ana mutuwa kuma a yi haƙuri da juna, balle sati 2 fa aka bamu, gashi yanzu har mun kusa cinye kwana ɗaya daga cikin sati 2. Kada ka manta a cikin sati 2 fa gashi mun kusa cinye kwana ɗaya, har yanzu ma mun kusa. Yanzu kina gani hakan ɗin wai daidai ne? Ina ma muka ga kusan cinyewa, ina ma muka yi baccin balle mu cinye kwana ɗayan. Na yi murmushi sannan na ce, limshe idanunka, ka sassauta muryarka da nutsuwarka. Ni ma na sassauta muryata, ka dinga karanto abubuwan da na yi maka masu daɗi a zuciyarka, haka bacci zai ɗauke ka. Sai dai ki zaɓa mini saboda komai da kika min mai daɗi ne. Ko za ki zo ko ki zauna a rinƙa kallon ki kawai daɗi nake ji. Kai Baba Hamza, menene Afnan? Ai dan kana nesa da ni ne da zan raɗa maka a kunnenka. Yanzu ma ai a kunne na kike raɗa, kuma kunne na a wajen keke. A haka na samu har aka kira sallar asuba saboda Baba Hamza da ya hana ni yin bacci. Safiya na yi kuwa sai da na haɗa da lallashi sannan ya yadda zuwa ƙarfe 10. Dade ya ce min ana sallan asuba ana fita daga masallaci zai taho gidanmu. Da ƙyar na lallaɓa shi ya dawo ƙarfe 7 na safe, da ƙyar ya sake yadda ya zo 10. Nan dai yana zuwa ƙarfe 10 a gidanmu ya ine har dare, sai da ya sallah ya dawo sallar isha. Sai da idan duk waɗanda suka zo mini sannu ‘yan barka da suka zo, dole ne zan fita a ɗakin mu gaisa, amma shi babu inda zai je, sai dai in fita falo in same su in dawo. Kowa haka yake haƙuri da shi. In ƙarfe 11 na rana wayata ta soma ruri. Ban yi mamaki ba ganin lambar Baba Hamza, saboda zan iya cewa kira na 6 kenan a wayewar garin yau da ya mini. Na girgiza kaina na ce, so na Allah ya shirye ka. Ina kange wayar a kunne na, gabana ne wani mugun faɗuwa. A firgice na ce, lafiya Baba Hamza? Ki zo kawai, ina falon Abba. Maganar shi ne ta katse ni cikin sanyi da tashin hankali. Na tashi a firgice na isa na gaya wa Umma cewa zan je falo, amma na ji Baba Hamza ba yanayin yadda na saba jin shi ba, yana tashin hankali. Allah dai ya sa lafiya. Yar fauda kaɗai na murza a fuskata tare da man leɓe, na ɗauki hijabi na na sa, na ɗan sa turare, na nufi falo a firgice. Ina yin sallama ya turo da ni da saurin shi ya taso ya rungume ni, idanuwan shi nan jajir ya kama ni a jikin shi gam. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, wallahi sai dai a kashe ni. Da ƙyar na samu na ɗago shi, na ja jikina da ƙyar, sannan na tallafo kumatun shi. Me ya faru ne His Excellency? Ka nitsu, ka nitsu, kada ki yarda a raba mu don girman Allah. Me ya kawo wannan maganar tukunna? Yanzu duk abin da na ce maki, duk abin da na ce miki zaki. Na ɗaga kai alamar e. To ki je ki kwaso kayanki mu bar gidan nan, mu gudu gaba ɗaya. Ko gudu kuma lafiya? Me ya faru? Ka gaya mini mana don Allah, ki taimaka. Kai ma ka taimaka ka gaya mini. Zan gaya miki ba yanzu ba, yanzu ba mu da isasshen lokaci. Baba Hamza, don girman Allah ka nitsu, ka gaya min me yake faruwa tukunna. Menene?
Wallahi ba zan iya nutsuwa ba idan dai har ina cikin gidan nan. Ki zo mu tafi kawai. Na ce masa to. Na juya na shiga gida. Ina isa na gaya wa Umma halin da na samu. Baba Hamza ya ce na zo mu gudu kawai. Umma ta kira Abba a waya ta ce idan yana kusa ya zo. Ya ce gashi a kusa yana zuwa. Hakan kuwa aka yi. Bayan kamar minti 12 sai ga Abba ya zo. Na tsuguna na gaya mishi abin da ya ɗan faru, abin da na tsinta a cikin maganganun Baba Hamza. Gaba ɗaya muka tafi falo har ummata. Muna isa na kasa shiga, na tsaya daga bakin ƙofa na jinginu a jikin bango. Abba ya sa shi ya zauna sannan ya fara masa magana. Hamza, ka nitsu, me yake faruwa ne? Abba, idan na gaya maka abin da ke faruwa za ka taimake ni a kai? Ƙwarai kuwa zan taimake ka, ko shakka kar ka yi. Ya girgiza kai tare da cewar, Abba, babana ne ya ce lallai sai dai in saki Afnan. Me ya gaya maka akan dalilansa na yin hakan ɗin? Ni gabana ne na jiya wani mugun faɗuwa da ƙarfin gaske, kaina ya fara juyawa. Na yi sauri na silale da na yi jikin bango zuwa ƙasa. Tambayar ka nake yi, me ya gaya maka? Wai takardunmu ne waɗanda muka dawo da su daga asibiti da ya duba, wai akwai na awon jini da aka yi mana wadda ake son a samu wadda zai ba da jinin shi da za a lokacin da za a mata aiki. Shi ne na ba da jini na da aka gwada wa jinin mu rukuni ɗaya ne, group ɗin wai duk AA ne. To sai me kuma? Ai hakan da aka samu ana iya samun haka. To menene abin damuwa? Ai cewa wai duk sikila za mu riƙa haihuwa ni da ita, saboda group ɗin jinin mu ASAS ne. Shi ne ya ce lallai sai an raba auren mu, in ba haka ba duk 'ya'yan da za mu rinƙa haihuwa sikila ce, ba zai yiwu mu dinga haihuwar wahala ba. Abba, na ce mishi, mu mun yafe in dai don wannan ne za mu haƙura da haihuwan ma. Tun muna yin abin kamar wasa ne da shi har ta kai mu ga kowa ya ji kuma da gaske yake. Wai zai zo ya maka magana. Na san halin baba, idan ya kafe akan abu sai ya ga ya aikata. To kar ka samu damuwa, bari in je in ga alhajin naka. Ka zauna a nan, zan je in dawo. Kada ka kuskura ka je ko ina, ka ji na gaya maka, ka jira ni zan zo. Insha Allahu zan zauna, ba wani matsala, zan jira ka. Abba, da matsala fa? Ba matsala, ka jira ni. Ƙwarai kuwa matsala ce babba a wajen likitoci da al'umma gaba ɗaya. Amma wannan ai duk abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Ke Afnan, ki tsaya a wajen shi zuwa in dawo, ki kula da shi. Ko da zan ɗauki lokaci, kar ku kuskura ku je ko ina, ku jiran a gidan nan. Ban iya amsa mishi ba, ni dai ɗaga kaina na yi alamar to. Shi da Umma suka fita, ni kuma na matsa na kasa ko motsi daga inda nake. Na waiga na hango shi a durƙushe a inda yake. Da ƙyar na samu na miƙe na isa wajen shi, na durƙusa gaban shi nema hannuna na rawa na kama hannun shi na ɗago fuskar shi cike da hawaye. Kai haƙuri, ka ci abinci kuwa? Ya girgiza kanshi alamar a'a tare da cewa ba zai iya ci ba. Kada ma ki tunanin hakan, bare ki tunanin barin falon nan ki bar ni ne kaɗai, ko kin kaba ce zan yi ba. Ni kuma idan baka ci ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, jikina ma gaba ɗaya ba zai samu nutsuwa ba. Kai min arziki na leƙa in ga wadda zan aika a cikin gida. Ya saukar da ajiyar zuciya. Sai dai ki min alƙawarin ba za ki amince a raba auren mu ba. In kika mini hakan shikenan zan yarda. Za ki yarda da mu rayu tare ko ba yara? Wannan duk mai sauƙi ne, ni ba ni da wani iko. Iko na hannunka, idan ka sake ikon da kake da shi to shikenan. Allah ne ya baka ikon komai, sai a samu ƙofar da za a raba mu in ka ba da dama. Ban gane ba. To waye mai yin sakin ɗin? Kai ne mai yin saki. Ka tuna fa an ɗaura aure na da kai ne. Ba a matsayin budurwar da take gaban iyayenta nake ba a halin yanzu, ni fa matarka ce. Duk da haka za ki iya taimaka mini, insha Allahu zan taimaka maka 100%. To shi kenan, ke ma baki so a raba mu ko? Na sunkuyar da kaina sannan na ɗaga kaina. Ya yi murmushi ya sumbaci hannuna na miƙe ce to ina zuwa, ina za ki? Na ce yanzu zan dawo. Kada ki daɗe fa, in kika daɗe zan biyo ki gidan ɗin. Na yi murmushin ƙarfin hali kawai sannan na ce na je. Na juya na tafi. Umma na gaya wa yanda muka yi tare da gaya mata bai kalace ba, shine ta ce na je na bayar a kawo mishi. Na yi saurin juyawa gudun kada ya biyo ni domin na san zai iya biyo ni. Ina isowa kuwa na gan shi ya taso yana bakin ƙofa. Na harare shi tare da murmushi sannan muka koma ciki muka zauna. Da ƙyar na samu ya tsaida hawayen fuskan shi. Na nemi Batar da wannan hiran da ya zo da ita, saboda ni kawai na ɗauke kai ne daga hiran ɗin muka sa haka. Sai ga ya Husaini da farantin shi a hannu ya shigo ya ajiye, ina kallo suka gaisa, sannan ya fita ya miƙe. Na isa ga farantin, na buɗe firij ɗin da jog, na ga kunun gyaɗa ne na ga kuma madara da ruwan ti a gefe. Na buɗe farantin, sai soyayyen dankali da kwai a soye, sai kuma kifi da cokali guda biyu, sai kuma ɗan soye-soye mai kyau, ga cokali mai yatsu ma. Na zuba mishi kunun gyaɗan nan da lallashi na samu har na ya ci da dankali da kwai ɗin nan ya ƙoshi. Ɓangaren su Abba kuwa, ba irin yadda Abba bai nuna wa Baba ba akan ya ƙyale mu mu yi zaman auren mu, amma Baba Dakta ya ƙi yarda. Al'amari dai har sai da ya kai su ga haurawa sama, saboda Abba yana tashi ya nufi gidansu. Baba ya sanarwa baban shi. Baban shi ya ce komai kenan da ke faruwa, ya ce shi kenan. Hakan ya dawo gida babu wata takamaiman magana, yana zama a ƙasa, ni kuwa ina kan kujera, gaba ɗaya komai ya kwance mini. Haka zalika ina shafa gashin kanshi, ya sa hannaye ya zagaye ƙuguna gam. Da ya ɗauki lokaci sai ya ɗago ya kalle ni ya sumbaci goshina ko bakina. Muna haka muka ji dawowar Baba. Gabana ne mummunar faɗuwa. Shi ko Baba Hamza sauri ya tashi ya nufi ƙofar shigowa. Haɗewa suka yi da Abba. In ƙura mishi ido kawai ya yi irin alamar tambayan nan, ya dafa kafaɗar shi ya roce zo no zo zo, ya zauna. Nema ina nan a tsaye ina kallon su. A yadda nake tsayen nan ya ci gaba da tsayuwa, nema a inda nake tsaye. A haka dai ya sauke numfashi sannan ya fara magana. Kada ku ji komai, insha Allahu komai zai zo mana da sauƙi. Kada ku ji komai, da yardan Allah zai zo da sauƙi, tunda dai Allah bai haramta auren ku ba. Al'amari ne na binciken zamani. Abba, Baba yana nan akan ra'ayinsa, amma har yanzu manyanmu sun riga sun shiga maganan. Gobe in Allah ya kai mu, duk inda za a yi za a haɗu a zauna. Abba, ka amince min zan ɗauki matata na bar ƙasar nan da ita. Hamza, babu wanda ya isa ya raba muku auren ku kai da matanka sai Allah. Saboda haka idan ka ga kun rabu da ita, to Allah dama haka ya rubuta hakan ɗin. Saboda haka ka yi tawakkali ga Allah ka nitsu. Abba, idan har aka raba ni da ita mutuwa kawai zan yi. Babu komai insha Allahu, ballantana ma ba wanda zai raba ka da ita. Abba da Umma suka dinga kwantar mishi da hankali, inda Allah ya taimake su. A nan yake a zaune a nitse, amma hawayen fuskan shi tamkar sakare ya buɗe famfo. Haka suka yi sallama da shi suka shige gida. Na rarrafo na zo inda yake zaune, babu sa hannaye na na tallafo fuskar shi, na sa yatsun hannuna na goge mishi hawayar shi. Ka san bana son ganin ka cikin rashin kwanciyar hankali, yanayin na hankali na tashi yake matuƙa. Ya sauke ajiyar zuciya. Afnan, kin san yadda nake ji a zuciyata kuwa? Ɗaukar numfashi na nake ji fiye za ta fiye min sauƙi in mutu kawai akan na rabu da ke. I know, Baba Hamza. Ina so a kullum wani al'amari idan ya taso ya shafi iyayenmu, to ka daure ka tsaya ka yi nazari akan hukuncinsu, ka fahimci me suke nufi tukunna mana. Babu abin da suke nufi illa kawai sun gaji da ni a duniyar nan, ba su son gani na, shine kawai. Na sa hannuna a saman leɓɓansa tare da girgiza kaina alamar a'a. Ina so ka auna da hankali da tunaninka. Iyaye su suka yi silar zuwarka duniya baki ɗayanta. Dan menene ba za su so ka sha iskan duniya ba? Tun muna jarirai da za su mai da kai inda ka fito, amma suka haƙura da mu. Muka yi kuka, muka hana su bacci, suka yi mana wanka, suka lallashe mu. A kullum fa farin cikin mu shine nasu. Duk suka kammala wannan wahalar har ka girma ka ga zama mutum sosai, bayan wahala da zulumin kuɗin makarantarka da lafiyarka da ɗawainiyarka, sai su ce sun kammala wahala kenan suke so ka mutu. Idan da so suke ka mutu, wallahi ba za su taɓa ɓata lokacinsu a gare ka ba, bare har su bari ka girma. Yanzu me ya kawo wannan? Me yasa suke so su min haka? To kwanciyar hankalinka da na matarka da na 'ya'yanka suke nema maka, saboda idan har kuka samu kwanciyar hankali, to su ma sun samu ne. Afnan, idan dai har kwanciyar hankali ne, dole a bar ni da ke. Idan dai saboda haihuwa suke yi wa haka, ni na yafi haihuwa har abada. Idan dai har zan zauna da ke a rayuwata na ji daɗi. A haka nake tunani, a hakan kenan kake tunani. A tunanin iyaye kuma, an haife ka ana murna, kai ma kuma ka haifa a yi murna shine. Ni bana son ɗa, bana so a bar ni a haka kawai. Baba Hamza, ni fa har yanzu ka daina wannan magana. Addu'a da haƙuri nake so duk musulmi mu yawaita yi akan hukuncin da aka yanke mana. Ya sauri ya kama hannuna duka biyu. Haƙuri Haƙuri? Ke yanzu kina iya haƙuri da ni kenan har abada? Wannan kenan daga littafin So Ba Ƙarya Ba na Maryam Kabir Mashi. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Allah sarki, rayuwa kenan. Na limshe idanuna, hawayen da suke suka gangaro kumatuna. Afnan, har yanzu yarinya ce ke, baki fahimci so ba Afnan, baki fahimci so ba. Na buɗe idanuna na kalle shi, sai na ga idanun shi a lumshe. Tun daga ranar da kika kwanta a kirjina kika yi barci, na farka daga wannan bacci na ganki a kwance a kirjina, tun daga ranar na tabbatar da rayuwata ba za ta iya tafiya a daidai ba sai da ke. Saboda tun daga wannan ranar da na kwanta ba na iya rintsa idanuna face sai na je ki kwance a cikin jikina. Ba kya so, ba kya so. I know, amma na tursasa miki a dole kika haƙura kike kwanciya a saman jikina. Dan kawai ba kya so ki ga raina ya ɓace. Tsawon wata 2 muka yi muna kwanciya a gado ɗaya manne da junanmu. Yau kwanakinmu 2 kawai ba tare da juna ba. Wallahi yau kwana 2 nan ban yi bacci da daddare ba, sai idan asuba ta yi da ƙyar nake samu, shi ma sai na haɗa da tunanin abubuwan da suka faru tsakanin. Afnan, idan zakir za a raba ni da ke gaba ɗaya, to me kike tunanin zai faru? Me zan yi a rayuwa? Ki bani haɗin kai mu bar ƙasan nan kawai. Gidanmu mu ni tafiyar mu, mu bar wannan wuri zai fi mana. Gidanmu ba amincewa za su yi ba, ni ba na son haihuwar ma. Na yi shiru tare da sunkuyar da kaina. Afnan, ke ma kina son haihuwa ne? Na girgiza kai alamar a'a. Ya na ga kin yi shiru, tunanin me kike? Saboda ni dai ban san haihuwar ba, balle ma na ji daɗinta ko kuma rashinta. Ki sani ki sa a zuciyarki ba ta da daɗi, tunda dai ba samu za mu yi ba. Ni kuma na miki alƙawarin zan zauna da ke har abada ba tare da na ƙara aure ba. Ya miƙo hannun shi ya ce, ki sa hannunki a nan mu yi alƙawari babu mai raba mu sai Allah. Na miƙa hannuna ba tare da fargabar komai ba na ɗora kan nashi, ya rintse gam tare da sauƙe numfashi. Ya ɗago hannuna ya sumbaci bayan hannuna, na ɗago idona na kalle shi. Ya kamata mu yi sallar la'asar mu ci abinci, ni ba na jin yunwa. Ni kuma cikina na jin yunwa, cikina ne baya ji, saboda haka ka ara mini bakina in ba wa cikina abinci. Murmushi ya Afnan, cikin kina jikina baya jin yunwa, cikin da ke jikina, bakin ma baya marmarin cin komai a yanzu. Na zame hannuna daga nashi tare da haɗa fuskata na kwaɓe irin na shagwaɓa ɗin nan. Ya yi dariya tare da murmushi, ya sa hannu ya ɗago haɓar fuskata. Na kalle shi, fuskata a ɗaure da hararen shagwaɓa, na ce sorry. Na kawar da fuskata, sorry. Na mayar na juya gefe guda, ya juyo da fuskata ya kama kunnuwansa biyu duka. Zan ci abincin, ki yi haƙuri. Na yi murmushin jin daɗi, na sa hannu na ja kunnen shi ya yi ƙara, ne kuma na tashi da niyyar tafiya. Ya sauri ya riƙe hannuna, kada ki daɗe ba. Abinda sallah kawai alwala zan yi in kawo maka ruwan sallah, ni dai kada ki daɗe insha Allahu. Da sauri ni dai ban yarda na tsaya magana da Umma ba, na ɗauki abin sallah da buta na leƙo na ce bismillah. Ya fito, na iso bakin banɗakin cikin gate ɗin gidanmu wadda aka yi shi domin baƙi. Sai da ya shiga sannan na miƙa mishi butar, amma yadda na ga Umma na yi da abban mu kenan in zai alwala a tsakar gida, haka zalika ne ma na mishi. Sai da na durƙusa har ƙasa na miƙa mishi butar ɗin, sannan na juyo. Sai da ya sa hannu na shafi hannun shi ya shafi kumatuna ya karɓa da cewar na gode Afnan. Na yi murmushi, ya tashi ya shige, shi kuma na koma gefe. Sai da ya fito na sunkuya na karɓi butar, na yi gaba da sauri na je na ajiye butar a falo, na shige cikin falo tare da shimfiɗa masa abin sallah. Na ce ai sallah lafiya, a roƙa mana Allah ya rage mana matsala da kuma Allah ya rage son Afnan a cikin zuciyarka, ya bani haƙuri ga duk abin da zai biyo bayan yau. Ba zan yi ba har abada, ke ma idan kika yi ba zan taɓa yafe miki ba. Na yi dariya na juya na tafi ciki. Kada ki kuskura ki daɗe, in kika daɗe zan shigo da kaina, zan kiyaye da yardan Allah. Ina shiga gida kayan abinci na haɗa na ɗauko na kawo falo. Yana sallah na ajiye, sannan na ce zan yi sallah, in ka gama ka ci abinci kamin na kammala na dawo. Na fice na shige ciki, wanka na yi da sauri na gama, sannan na yi sallah. Ko abinci ban tsaya ci ba, na sa hijabi na na yi gaba. Ina sallama na shigo, ya ɗago ran shi a ɓace, sai na ga yayi murmushi, ni kuma sai na yi dariya. Lafiya na ga kayi wani irin yanayi, fuskar hawainiya wahainiya lokaci ɗaya? Ya yi murmushi da dariya.
Da faɗa zan yi, an bar ni ne kaɗai a zaune, sai na ga ashe gyaran jiki aka yi mini, gyaran jiki na aka tsaya yi. Kyawun fuskan kin nan ne ya ƙara sa zuciyata ta sanyi. Baba Hamza, kai kan baka gajiya da ke ba. Na iso na tsugunna gaban shi tare da cewa, ina yini? Ya amsa da lafiya ƙalau, ya ƙarfin jikin? Na amsa da ya warke. Ba ke sa mishi abin da zai zo ya sosa shi ko kuma abin da zai taɓa shi ko da wasa. Zo nan ma na gani. Na ɗan haɗa fuska, Baba Hamza, gida muke fa. To sai me? Nan ya kamata ma na ga lafiyarki, ko a ƙofar gida za mu fita. In ma haka ne sai mu fita ai. Na yi dariyar dole. Baba Hamza, na'am Afnan ɗin Baba Hamza. Allah sarki. Baba Hamza kenan, Afnan ɗin Baba Hamza ba. To mu fita ƙofar gidan sai in duba. Ni yanzu ai ko a hawan idi ne zan duba lafiyar ki, tun da ke matata ce, ba ma wai a ƙofar gida ba. Iyaka dai a ce bani da kunya, babu komai. Ya fi dai a ce min ɗan iska. Na iso na ɗan zuge zip ɗin skirt ɗin nan na material ɗin da na saka ne, wadda na ja shi har saman cikina. Na jawo na buɗe masa daidai wajen, ya sa hannu ya ƙara jan shi ƙasa. Ya ƙara jan shi har sama, ya ƙara jan shi har ƙasa. Afnan ya ɓata fuska tamkar wadda ya wani abu ya ɗan ya shafi wajen kawai zai yi baƙi tamkar irin kinkarce ɗin nan ne fa in har ya gama komai. Allah, tafiya ta yi kyau tunda dai an samo abin da ake so. Dawowa ce ba ta yi kyau ba. Na ɗago kan shi, dawowa ta yi kyau tunda dai na da lafiyata kuma ga ni tsaye a gaban wa. Ko mata wallahi kunya ne da ku, yanzu mijin ma ba za ki iya cewa ba. Tabɗi, ni kuwa zan iya sa lasifika ma in dinga cewa matata, matata, matata. Na sa dariya na ja siket ɗina na zauna gaban shi ina dariya. A haka dai muka ci abinci, ya ci ya ƙoshi, da ƙyar mamu ya tafi gida. Sai da na haɗa da lallashi. Al'amari dai kam ya lafa kwana 2 kenan, amma dai yau kam ya rikice. Ban san da haka ba sai da baban su Hamza ya zo tare da likitoci biyu, da Baba Hamza da ƙanin shi da wasu daga cikin ƴan uwan shi suka zo. Ban gamsu da idanuwana ba, amma dai yara sun zo sun gaya mini. Ban gansu da idanuna ba, yara ne suka gaya min haka. Umma za ta fita ta gaya mini cewar zama za a yi akan maganar mu. Haka Abba ma ya buƙata. Ya ce a haɗa al'amarin har da manya da kuma manyan likitoci saboda su nuna wa manyanmu illar sikila ga al'umma. Ni dai gabana faɗuwa yake kan yi. Na koma na kwanta a ƙuryar ɗakin Umma, addu'a kawai nake yi, sai faɗuwa da gabana yake. Ɓangaren falo kuwa mutane sun kai kusan su 20, ‘'yan uwana da ‘yan uwan Baba Hamza. Mahaifin shi ya fara magana da cewar, don Allah don Annabi ina neman afuwa a gare ku baki ɗaya. Ba wai ina wannan al'amari da wata manufa ba ne bare ku ɓata ranku. Ina yin ta ne da siffar taimaka mana baki ɗayanmu, saboda idan har Allah ya sa albarka a auren nan, to duk 'ya'yan da za a haifa wahala ne za ta ƙare ga iyaye da mu. 'Ya'yan ma haka. Ga su sai an gama wahala a kansu sai su mutu. Shi yasa na kawo wannan kenan. Muna nan a littafin So Ba Ƙarya Ba. So Ba Ƙarya Ba, littafi na uku, inda kuma duka-duka a halin yanzu zan shiga babi na ƙarshe a cikin littafi na uku ne. Sai dai in ce mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Wahala za a sha daga ƙarshe su mutu ma yaran. Wannan kenan. Don haka ku yi min uzuri da haƙuri, shi yasa na ce bari na kawo manya-manyan likitoci wadda duniya ta san da su, su yi bayani akan wannan cuta. Cikakken bayaninta, ƙila za ku fi gamsuwa da abin da nake so ku fahimta. Likita, bismillah. Ya yi gyaran murya sannan ya fara magana ce, ni sunana Dr. Halliru Ibrahim Saulawa, abokin aikina kuma Dr. Abubakar Buhari Nasarawa. Da farko ina wuninku? Suka amsa da lafiya ƙalau. Da farko dai ina so ku fara da kallon waɗannan hotuna tukunna, ta haka za mu ji daɗin yi muku bayani. Ina ta kallo suna kallon hotunan nan suna girgiza kai. A ƙarshe Baba Hamza ya kalla, ni aka miƙo min hotunan. Na ƙarewa hotunan nan kallo, ban ji komai a jikina ba bare na yi saduda na janye daga aurena. Ni dai na yanke wa zuciyata cewar ba zan haihu ba, ballantana har ‘ya'yana su kamu da wannan cuta ya zama min abin damuwa. Wannan cuta da kuka gani a jikin hoto, kamar yadda kuka gani a hoton nan, ita wannan cuta ba a ɗaukar ta ta hanyar jini ko kuma jima'i ko yawu ko kuma iska ko hanyar auratayya. Ana samun ta ne ta hanyar gado.
Abin da nake nufi da gado ma'ana shine idan uba yana da shi ko uwa tana da ita, to suna da nau'in wannan ƙwaya na cutar a jikinsu. Misali dai, ƙaramin matakanta shine kamar haka. Abu na farko, akwai HbAA, shine jini mai kyau na farko wadda ba shi da ƙwayar cutar sikila ko kaɗan. Na biyu kuma akwai HbAS. To idan har namiji da matarsa suna da wannan mataki iri ɗaya na HbAS, idan suka haihu, to za su haifi kashi 50 masu irin jininsu ne, shi ne yake kasancewa AS. To kada a bar su ma su auri masu jini irin nasu, wato AS ɗin, saboda za su haifi kashi 25 na SS, wato sikila gaba ɗaya kenan. Idan namiji yana da shi, mace ma tana da shi, to za su haifi masu kashi 50 masu irin jininsu, to shi yake bada shi ne AS. To idan har ya kasance miji yana da AS ɗin, mace ma tana da shi, kar a bari su auri junansu. Idan har suka auri junansu, dukansu suna da wannan nau'in jini group ɗayan, to za su haifi kashi 25 waɗanda su kuma 'ya'yan za su kasance SS ne, wato sikila gaba ɗaya kenan. Haka zalika su ma za su haifi kashi 25 masu AA kenan, lafiyayyu. Ma'ana kana da 'ya'ya 10, to za su iya kasancewa uku ko huɗu ko biyar za su kasance suna da sikila, biyar kuma za su kasance kariya ne a gare su, biyu ne dai za su iya samu daga ciki su iya kasancewa lafiyayyu waɗanda ba su da shi. A cikin 10 za a iya samun biyu ko uku zuwa huɗu masu lafiya wanda za su kasance ba su da AS ko kuma SS. A rubuce da kuma bincike na ɓangaren likitanci haka ya zo. Har yanzu kuma wasu ƙasashe sukan samu hakan, amma mu a nan ƙasarmu ta Najeriya, saboda ƙarancin abinci mai kyau da kuma ayyuka ingantattun magunguna da likitoci, shi yasa lamarin ya sauya salo a nan Najeriya. Wannan dalilin ne yasa muka koma biyar sikila uku masu lafiya, biyu masu sikila uku. Idan ko ya kasance SS ne gaba ɗaya duka, to duk 'ya'yan sikila za ta kama su, babu gauraye ko ɗaya, kuma a kowane lokaci za su iya mutuwa. Abin da ya fi alkhairi a gare mu dai a nan shine jama'a su kula da yadda za su iya kula da kansu da kuma 'ya'yansu, domin a dinga zuwa awo. Idan aka tabbatar da AS da AS ne, to yana da kyau a hana su auren junansu, shi zai fi alkhairi a gare su. Idan ko ya kasance yana da mataki na farko HbAA, namijin kenan, macen kuma tana da mataki na gaba HbAS, to wannan za su iya auren su babu matsalan komai, saboda nau'in group ɗin jinin su ba ɗaya bane. Amma a cikin 'ya'yansu biyar za a iya samun ɗaya da zai iya ɗauka, saboda yana ɗaukar gadon sikila ne a wajen kakannin uwa ko kakannin uba. Idan ko ya kasance HbSS ne macen take da shi ko kuma namijin yake da shi, to su ma wannan yana da kyau a hana su auren junansu, zai fi alheri. A wani waje ma ƙara masu ASAS ɗin nan ake yi a tara su waje ɗaya, saboda ana canza musu jini gaba ɗaya, shine a canza musu jinin jikinsu ya canza saboda su ci gaba da kasancewa tare in har suna hakan. Kenan kariya kawai dai za su iya haifa. Shi ma ƙila ɗayan ɗin in suka haifa, daga cikin abin da za su haifa ƙila ɗaya ya kasance a raye tal, ita ce wacce ba a ciwon komai. Ƙila wasu ‘ya'yan kuma kaɗan kaɗan ba za su yi ba. Su kuma masu SS gaba ɗaya, to kullum a cikin ciwo suke, ciwon da zai kasance musu irin ƙananan ciwon nan, ciwon ƙafafu, ciwon hannaye, yawan zazzaɓi, yawan ciwon ciki, yawan kumburin ciki, yawan kumburin ƙafa, kumburin hannu, da dai sauran ƙanana ƙananan ciwo, yau ba lafiya gobe da lafiya. To dole a kiyaye wannan. Haka zalika kuma cizon sauro duk ƙanƙantansu zai riƙa kawo musu matsala. Cin abinci mara kyau duk kashin shi, shi ma zai ba su matsala. Za a iya kiyayewa ne ta hanyar guje ma cizon sauro da cin abinci mai kyau, shan ruwa mai kyau da kuma shan magunguna a kan lokaci. Haka zalika yawan kai su ga ganin likita, kyauta ake yi ma masu ciwon sikila magani. Yawan saka musu kayan sanyi a jikinsu, kar a bari sanyi ya kama su. Damuna Ya kasance haka. Ita kuma ba a warkewa fa cutar sikila sai dai in mutuwa, sai dai a samu rangwame ko a samu sauƙi na kwanaki ko watanni. Shi ma idan mutum ya sa ka a gaba ya ɗan ƙara girma, to sai dai haƙuri, don babu maganinta da za a warke sai dai mutuwa. Wannan ne yasa idan aka tabbatar da jini ya zo ɗaya, wato AS da AS ko kuma SS da SS, to yana da kyau a canza ma mutanen da suke da wannan matsalar jinin su gaba ɗaya ya bar wannan nau'in group ɗin, saboda ta nan ne kaɗai za a samu ci gaba. Amma matsalar kafin jini ya zauna wa mutum ana samun matsala. Wasu za ki ga in an canza musu jini, jikinsu zai iya yin wasu irin ƙuraje, zai ba da wani irin cuta ta daban. Wasu su dinga firgita, wasu kuma za su dinga yawan 'yan ciwuka ƙanana haka. To gara ma dai idan ya kasance farare ne su, to su ma dai idan ya kasance a ƙasashen waje ne, suna da kayan aiki ingantattu da magunguna wadda za a iya sauya maka jininka a sa wani ba tare da ka samu matsala ba. Saboda wajen sauyawa ne in ba a yi daidai ba, ba a yi a kan kari ba, to sai ki ga mutum ya samu matsala. A halin yanzu ya kuke gani za a yi da waɗannan yaran kenan likita? Mu dai muna neman shawaranku saboda rabuwarsu muke gani akwai babbar matsala, in ji abban su Afnan kenan. To shine dai yanzu babban aiki, amma ƙarami ne kuma a wani ɓangare. Babban dai shine dole sai dai a yi haƙuri da aurensu, shine kaɗai babbar mafita mai kyau. Ƙaramin kuwa in dai har ba a so a raba yaran, to sai dai ku yi kasadar sayar da ran ɗaya daga cikinsu, a fita da ɗaya ƙasar waje, a je a canza mishi jinin shi, a kwashe jinin jikin shi sai a sa mishi wani, shine kaɗai mafita. Ta iya yiwuwa idan jinin bai ƙare ba zai iya rayuwa, idan kuma jinin shi ya ƙare ba tare da wadda ake so ya shiga ba, to shi zai iya mutuwa. Idan ma an yi lafiya fa kenan, in ya yi lafiya kenan, in kuma bai mutu ba zai iya lafiya. In har bai mutum ba ma, ta iya yiwuwa zai iya haɗuwa da wasu irin cututtuka, zai riƙa ƙananan cututtuka har tsawon lokaci. Suka juyo wajena, to kaji Hamza, yanzu me kake ganin za a yi? Zaɓi ya rage gare ka. Ni kuma sai na ga duk waɗannan abubuwa tamkar bin diddigi ake yi wa Allah akan al'amuran shi. Allah ya halicci mutane kuma ya halicce su a yadda ya so, sannan kuma wai a ce za a yi masa shishigi. Sannan kuma Allah da kanshi ya ce mana bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Idan yana so ya mayar da mara lafiya mara lafiya, to take zai mai da shi. Idan yana so ya mai da mai lafiya mara lafiya, take zai mai da shi. Idan yana so ya warkar da wadda ke kwance, take zai warkar. Ni fa a ganina wannan shishigi ne a kan mulkin Ubangiji. A bar yaran nan da aurensu shine mafi alkhairi. Kada fa ku je ku jawo mana wani babban bala'i. Idan kuwa kuka dogara ga Allah, to Allah kaɗai ya ishe mu, ya ba su lafiya, ya ba wa 'ya'yansu lafiya. Mahaifin baban su Hamza ne ya yi wannan magana. Wasu daga cikin mutanen sun goyi bayan shawarar nan nasa, wasu kuma suka ce da muguwar rawa fa gwammakin tashi, in ji Malam Bahaushe kenan. Amma ai faɗar Allah muke magana, Ubangiji muka ce ba Malam Bahaushe ba. Ni kaina fa nan fa zan iya cewa a rayuwa fa Bahaushe sau ɗaya zuwa biyu ko uku ya gaskiya. A duk irin wannan karin magana na Bahaushe, to wuri biyu zuwa uku ya gaskiya. Don haka a daina ce wai Malam Bahaushe ya yi kaza ya yi kaza, wannan ma wani kuskuren ne kawai na daban. To ni dai a gaskiya a ra'ayina, in kun matsa a haƙura da haihuwan mana kawai. Idan kuna son haihuwa sai ku yi haƙuri wasu ‘ya'yanku su yi aure su haifa muku. In ba haka ba, ta yaya ne? Ni na amince a canza min jini na, a bar ni da matata, ba abin da zai same ni. Kai ba mu son shirmen banza fa, ka tsaida hankalinka guri guda, ka yi magana ta gaskiya. Baba, Allah ya huci zuciyarka, amma ni dai ra'ayina ɗaya ne. In ba za a bar ni da matata ba, to ba zan canza ra'ayi ba. A bar ni da Afnan ɗita, ina son ganin ta a kusa da ni in ji ra'ayinta. Umma, ki kirawo Afnan. Afnan ne Abba ne ya yi magana. Gabana ne ya wani mugun faɗuwa. Na shigo falon, gabana ya sake wata mummunar faɗuwa da na ga irin yawan mutanen da suke falon ɗin. Na isa na zauna tare da sunkur da kaina kamin na ce Ina yini? Hawaye suka tsiyayo daga kumatuna, sannan cikin kirmar magana na ce, "Ina yinin ku?" Ina ji suka amsa, inda aka fara magana aka min bayani akan tattaunawar da aka yi. Sannan likita ɗaya taso ya miƙo min hotunan ya ce na kalla. Ina kallo ina zub da hawaye. Ra'ayin mijinki, za ku tsaya akan aurenku, amma za ku dinga haihuwa akan irin waɗannan yara da kika gani a hotuna masu wannan cuta. Shine ake so a ji ra'ayinki. In kin amince ku ci gaba da zama, kina da so ki haifi irin waɗannan yara, shikenan, ko kuma har ku mutu ba za ku haihu ba. To dole ki zaɓi ɗaya, ko kuma ya yi kasada ya sai da rayuwan shi a je a canza mishi jinin shi. Kada kuma fa ki manta, in aka canza mishi jinin zai iya rayuwa ko kuma ya mutu. Na ɗago muka haɗa ido da Baba Hamza. Na yi sauri na kau da kaina, na kasa magana. Ke muke jira ki mana bayani mu ji ra'ayinki. Duk abin da kuka yanke ya yi min daidai, ba na so kuma ya mutu, kuma ba na so na rabu da shi, amma dai ban san yadda za ku yi ba. Ai ban ma san lokacin da Baba Hamza ya iso gabana bai kama hannuna. Ko kuwa nake na ƙwace hannuna, amma shi maganar shi ya fara. Afnan, kada ke kuskura ki ce haka. Kada ki ji kunya, ki faɗa musu ra'ayinmu ɗaya ne ni da ke, ba mu son haihuwan, za mu haƙura da shi. Na sa kuka da ƙarfi na miƙe na yi gida da gudu. Ban san ya biyo bayana ba sai da kawai na je na gan shi har ɗakin ummanmu. Afnan, abin da na ji ya faɗa kenan. Sannan na juyo na kalle shi da sauri, na faɗo jikin shi ina kuka, na rungume shi gam, na ci gaba da kuka na. Mun samu tsawon mintuna a haka, sannan ya ɗago ni daga jikin shi. Afnan, don me zaki ce haka alhali mun gama magana ni da ke? Baba Hamza, duk yanda muke da kai, duk yanda muke tunani, to ba mu kai ga iyayenmu ba, duk yanda muka kai ga san kanmu. Ba na so ki rinka faɗar haka. Idan har Allah ya sa ina da yawancin kwana a duniya, to zan iya haƙura da aure har abada, in har ban mutu ba kenan, in har aka raba ni da ke. Baba Hamza, ka daina faɗan irin waɗannan kalamai, ba su da kyau ga ɗa musulmi. To ya kike so na yi? Ni ba na son ka mutu, amma kuma kike so a raba mu? Ni ban ce a raba mu ba, ka yi haƙuri kawai dai mu bi hukuncin da iyayenmu suka yanke, balle kai ka bi har mahaifinka, ka yi haƙuri. Ki daina wannan magana, ba na son jinta. Haƙuri za saurara da Allah. Jan hannun shi kawai na ga yayi ya tsaya, bai ma saurare ni ba. Mun zo wajen falo, na ce, "Umma, umma, ya ƙi ya sake na." Allah sarki, ya ƙi ya sake ni umma. Sai waje muna zuwa kawai ya buɗe mota ya saka ni a cikin mota ya kulle ni, ya zagayo ya shigo shi ma, ina kallo suka fito, ya ja mota ya gaba abin shi. Ina mishi magana ko kallo na bai ba. Na kifa kaina cikin motar na ci gaba da kuka. Ban san ma inda muka nufa ba sai da na ji ya tsaye da mota. Ko motsawa ba ban yi ba, balle ma in ɗago kaina. Ina ji ya rufe wajen shi, ya zagayo ya buɗe mini. Bai tsaya ɓata lokaci bai min magana, sai dai kawai bai tsaya ɓata lokacin shi wajen yi min magana ba, kawai ya kama ni ya fito da ni. Ina magana, Baba Hamza ya juyo da sauri ya zare idanun shi gaba ɗaya, ya sa yatsan shi a saman leɓɓan shi alamar in yi shiru. Na mayar da idanuna na rintse da ƙarfi, kada ma na kuskura in ji magana ɗaya ta fito daga bakin ki. Abin da ya ce min kenan, "Wuce mu tafi." Buɗe idanuna na yi a hankali na wuce, ya biyo ni a baya. Ban ma tsaya karanta komai ba, tafiya kawai nake. Inda ma zan bi hanyar da ba ita bace ba zan ma yi magana ba, sai dai kawai na ji ya jawo ni ya dawo da ni hanya daidai. Da alama dai hotel ne, amma ban san ko a wani gari muke ba saboda na ɗan daɗe, ya daɗe muna tafiya. Ina kallo ya fito da kuɗi ya biya kuɗi masu yawa, daga nan ya ce mu tafi. Na yi gaba ya bi bayana. Ina kallo ya buɗe ɗaki muka shiga, mayar ya rufe, ni kuma na jinginu a jikin ƙofa ina kuka mara sauti. Ina kallon shi ya faɗa gado ya kwanta ya rubda ciki, ya sa filo ya toshe kansa, manufarsa kada ya ji kukana. Me yasa, me yasa, me yasa, me yasa kai mini haka, Baba Hamza? Na amince da kai, ban taɓa zaton zaka ci amana ta ba. Ya daka min wani irin tsawa wadda ban taɓa tunanin yana da ita ba. Ya ce, "Ki mini shiru, har zaki ce mini na ci amanar ki? Ga kinan a nan zaki wargaza min rayuwata. Na amince da ke 100% shine zaki karya alƙawarin da muka yi. Wai ki ce wani wai mu haƙura da junanmu? Kashe ni zaki kawai zaki faɗa min shine, ni kuma sai in kashe ka da kaina ni." Ya wurgar da filon da yake hannun shi ya taso ya tsaya a gabana inda muna jin numfashin juna, ya sa yatsun shi ce, "Ni ne zan kashe ki, ni ne zan kashe ki, Afnan, ni ɗin ne zan kashe ki." Eh mana, kai ne zaka kashe ni. Ni Hamza ne zan kashe ki.
Kin manta irin tsananin son da nake miki ne da zan kashe ki? To sai ka bi ka dame ni, kana sona, kana sona, kana sona, wai kai kaɗai kake sona ne? Da bana son ka ne sai ka ce min me? Don haka ba zan yarda iyayena su aura mini kai ba da bana son ka. Ni abin da za a yi kawai yanzu, ka mai da ni gidanmu, bana auren ka, bana son auren ka yanzu, bana son ka ɗin. Na faɗi haka tare da sulalewa daga jikin ƙofan ɗin, na zauna na sa wani irin kuka mai tsanani. Baki so na Afnan? Ni ne baki so Afnan? Ni Hamza? Ya ja da baya ya isa saman gadon nan ya rubda ciki, sai kawai na ji yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun ina tunanin ɗaya zai faɗa ko biyu, sai kawai ya ci gaba da maimaitawa. Tun ban damu ba har sai da na ji abin ya dame ni, ban ma san adadin da ya faɗa ba, sai kawai na ji ina yin ta a zuciyata ne ma. Zan iya cewa mun kai awa 2 a haka bai daina faɗa ba, babu wanda ya tashi kuma daga cikinmu. Ni a tunanina Baba Hamza ya yi bacci ne. Kiran sallar magariba ne na ziyata da shi. Ni ma na yi banɗaki na alwala, na fito na hau sallaya, ina kallon shi da ƙyar ya tashi ya shiga banɗaki, amma sai na ga ya fito, sai na ga ya daɗe ya fito da tawul a ɗaure a jikin shi. Ya nemi waje ya zauna a kan gado, ya kalle ni, ya tallafa hannayen shi da kanshi duka biyu, kanshi da hannayen shi duka biyu, ya ci gaba da abin da nake, ni kuma na ci gaba da sallah har na kammala. Ina zaune ban tashi ba, ina kallo. Da ya gaji da zama ya koma ban ɗaki, sai na ga ya fito da kayan da ya cire a hannun shi, ya iso ya zuba su akan gadon, ya ɗago zai kalle ni, sai na yi saurin dukar da kaina. Ina kallon shi ya sa wandon shi da riga, ya iso ya zauna a kusa da ni, ya yi sallar shi a kusa da ni. Da ya idar da sallah bai yi wani lazumi ba, bai ce min komai ba, ni kuma na kawar da kaina daga gefe ina zaune. Muna zaune a haka har aka kira sallar isha. Na yi tashi na yi sallata a nan, shi ma ya nasa, bai yi min magana ba. Na ga ya tashi ya fice daga ɗakin, na jiyo ya sa makulli ya kulle ni. Na koma na kwanta jikin bango kusa da ni, sai hawaye kawai ya fara zubowa. Ina tambayar kaina, shin wannan shine so ko kuma hauka? Menene yasa haka? Me Baba Hamza yake nufi da ni? Yana nufin ya raba ni da iyayena kenan? Gashi ko wayata ban ɗauka ba, ban ɗauko magunguna na ba, ga kayan canjawa na ma ban ɗauka ba, to ya zan yi a hakan ɗin? Haka na dinga wannan tunani har na ji dawowan shi ya zo gabana, ya ajiye ledan hannun shi, ya tsuguna buɗe ledar ɗaya, ya fito da roba da na gani abinci ne a cikin ta, ya buɗe ya ajiye min gabana, ki ci. Haka kawai ya ce, ya buɗe ɗayar ya fito da kaya ya ajiye, amma duka kaya ne irin ƙananan kayan nan, ya fito da su ya ajiye a gefe. Na kalle su, kayan bacci ne da kuma ƙananan kaya. Na gane hakan ne ta ganin irin rigar mama da na gani. Ya miƙe tsaye ya lalubi aljihunsa ya sunkuya, ga magungunan ki, in kin ci abinci ki sha. Ya miƙe da leda ɗaya a hannun shi ya je ya zauna a kan gado. Ya jima kaɗan sai kuma na ga ya tashi ya cire rigan jikin shi, wanda yake shirin cire dogon wandon shi, sai na kau da kaina gefe ina kallon shi ta kafafun shi. Ya nufo inda nake, na kawar da kaina, ya zo ya zauna a gefe na. A yanzu ne na ga ashe gajeren wando ne a jikin shi. Ya kama hannuna, na kawar da gefe kai idanuna, ya ƙara matsowa kusa da ni, sai da na ji ya matse ni da jikin bango, na sa hannu ya zame min hijabi na. Kamin ya na ture shi, amma abinka da namiji sai da ya cire hijabin jikina saboda ƙarfi ma ba ɗaya ba ne. Ya maida ni da tsiya ina ture shi, amma sai da ya rungume ni a jikin shi, sai kawai na je yana sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Ina ji ya zare ɗan kwalin kaina ya jefar. Duk ina kokuwar ina ta gurnani ina cikin hakan yana wannan hidimar, ya sa hannu ya cire abin da na ɗaure gashin kaina, ya cire tusa yatsun hannun shi ciki, ya bi wuyana da sumbata. Don Allah Afnan, ki haƙuri, kada ki punishment ɗina a haka. Kin san wahala zaki ba wa mijinki ba kaɗan ba. Na san na yi kuskure tunda na miki haka, amma ni ba ni da wata, amma dai yana da kyau. Ya yi ƙara sumbatar wuyana. Na tuba, duk abin da zai faru zan jure shi, amma banda na rabuwa da ke ba zan iya jure fushinki ba Afnan. Ban yi abin da na yi ba don in bata miki rai, kuma ban yi abin da Allah ya haramta ba. Ke matata ce, dan na ɗauko abina ba aibu ba ne, amma ai ba na so na ji komai daga gare ki tunda dai na amsa na miki laifi. Ki yi haƙuri don Allah, ki taimaka wa zuciyata kada ta fashe, duk da dai na san a zuciyarki yanzu ba ta so na, haka zalika idanunki ma ba su buƙatar gani na, bare gangar jikinki. Ki yi haƙuri, ki mini arziki na mutu a hannunki, kada ki bar ni na mutu a kan titi. Wai ma me ya kawo wannan maganan ne? Me yasa kake irin wannan magana? Yi ajiyar zuciya, na daina.
Amma don Allah ki ci abinci. Na gaya maka a ƙoshe nake, ni dai ka mai da ni gida kawai. Ya ɗauko abinci ya juyo da fuskata, tun ina kaucewa har ya matsa mini. Dole sai da na karɓa na ci, da tsiya-tsiya ya tilasta ni sai da na ci na ƙoshi. Ya ce mini in taimaka mishi na shirya shi, ni ma in shirya in kwanta. Ba da son zuciyata ba, ina kuka na haƙura, na tafi na sa kayan baccin nan da ya saya mini, wando da riga ne masu kama da t-shirt, na saka a jikina, na koma da doguwar kujera na kwanta. Bai ce min komai ba a haka, sai dai kawai ɗagowa ya yana kallo na, ni kuma wannan ne yasa na juya can, ba zan dinga ganin shi ba ma. Da haka bacci ya ɗauke ni. Jin wani kalar numfashi ne ya sa na tashi. Numfashin da yake da ƙarfi ne ya sa ni dole sai da na farka. Na ji jikin Baba Hamza ne, da alama shi ne yake wannan numfashi. Nan ne sauri na tashi na je tare da kiran sunan shi. Numfashi da yake wani irin yanayi, na dinga laluben makunnin fitilar har na gano shi. Na kunna na taho da saurin gaske, sai kawai na ga yana wani irin numfashi tamkar mai asma. Na yi sauri na nufi firij na ɗauko ruwa na tsiyaya, na ɗago shi tare da kiran sunan shi, na kama sa mishi kofin. A hankali ya sha ruwan, na tsiyaya a hannuna na shafa mishi. Na ji ya sauke ajiyar zuciya, jikin shi kuwa zafi raɗau. Na dinga ɗiban ruwa ina shafa mishi a jikin shi, hawaye suka dinga zubowa tamkar an buɗe famfo daga idanuna. Magana ɗaya ke mini yawo a kunne, ita ce: ki yi haƙuri in mutu a hannunki, ki taimaka ki kasance da ni in mutu a hannunki. Da zarar na tuno maganar sai in ji ta ƙara sani kuka. Can ƙwaƙwalwata ta tuno mini ai bai ci komai ba ma. Na yi sauri na sauke shi daga kan cinyata, na jawo bargo na lulluɓe shi, na nufi ɗan waje. Kawai na ga sun ajiye hita ta kofi. Nan take na haɗa komai, na sa lifton, na zo na haɗa mishi da takarda, na yi sauri na jona ta. Bayan da ta farfasa ne na zuba mishi sukari a kofin ɗin da ganyen shayi na tsiyaya. Da sauri na da na same shi a kwance, numfashin shi ya ragu. Na dafa kanshi a hankali, sannan na fara kiran sunan shi: Baba Hamza, Baba Hamza, tashi ka sha shayi in gasa maka jikinka, ka sha ya ɗan gasa ma 'ya'yan hanjinka. Ya buɗe idanun shi a hankali ya kalle ni, ya sake mai da su ya rufe, sannan na ga ya girgiza kai alamar a'a. Ya za ka ce a'a? Don Allah ka tashi ka ci. Ya ƙara girgiza kanshi, shirin magana yake yi, yana buɗe bakin shi alamar zai magana, amma ina. Kafin na yi wani yunƙuri kuma ya ce, Afnan, ki ƙyale ni, a halin yanzu na tabbata mutuwa zan yi, kuma mutuwa ta ta tafiya miki rayuwa ta sauƙi, tunda na tabbatar da baki sona. Mutuwa zan yi. Ai bai ƙarisa ba na ga Baba Hamza ya yi shiru tamkar wadda ya mutu, inda ne ma ɗan Hamza a nan gaba ɗaya jikina ya mutu. Na ce to alhamdulillah, ai min uzuri da afuwa, saboda a nan nake so na huta a littafi na uku, sai dai mu haɗu a littafi na huɗu wadda tare suke don jin shin Baba Hamzan ya mutu ne ko yana da rai. Don haka ku biyo ɗan Hamza a littafi na huɗu, so ba ƙarya ba.